Bismillahi ala hawa'iji hatta tuqda. Bismillahi ala hawa'iji hatta tuqda. Bismillahi ala hawa'iji hatta tuqda. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Duka a cikin ayyuka na sabuwar shekara, wanda a duk shekara ta miladiya ko shekara ta hijiriya mukan fito da ayyuka daban-daban, domin wasu lokuta ne wanda cikin taimakon Allah aka yi dace, aka yi tawassuli da wani aiki ya samu karɓuwa, sai a ga wato an ci ribar wannan aikin tsawon lokaci. Saboda haka wannan shekara ita ma muna da jerin gwanon ayyuka insha Allah Tabaraka wa ta'ala da za mu ta bayarwa. Mun ba da aikin sunayen Allah guda uku na sabuwar shekara. So wannan aikin da za mu ba da na yau shi wato ka sa niyyar buƙatunka na wannan shekarar. Haka bayin Allah suke yi. Menene kake so ka cimma? Wani jari yake so, wani gida yake so, wani abin hawa yake so, wani aure yake so ya yi. Yadda buƙatun suke a gurin maza haka suke a gurin iyayenmu mata su ma, kowacce da irin abin da ta sa a gaba take so ta cimma. So wannan aikin zai dace da duk wata buƙata da kake da ita a wannan shekara. Ka tasa wannan aikin a gaba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga abin da zai faranta maka rai insha Allah. Aikin ba mu taɓa ba da shi ba, ba mu taɓa ba da irinsa ba. Yadda zikirin yake shine bismillahi ala hawa'iji hatta tuqda. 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 Wannan shine zikirin da za ka yi. Ma'ana dai kana ina kamun ƙafa da sunan Allah akan buƙatuna har a biya mun su. Ina kamun ƙafa da sunan Allah kan buƙatuna, ma'ana har Allah ya biya mun su. Ina ta kamun ƙafa da sunan Allah akan buƙatuna har Allah ya biya mun su. So Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake maji roƙon bawa, mai amsa addu'ar bawa, mai sauƙaƙa wa bawa halin da ya samu kansa a ciki na ƙunci, tabaraka wa ta'ala, kana tawassuli da wannan sunan nasa akan buƙatun nan naka ko akan buƙatan nan taka, to zaka ga taisirin da baka taɓa ganin irinsa ba, baka taɓa tsammani ba. Adadin da zaka karanta, zaka karanta adadin shekarar ne. Za ka karanta adadin ita wannan shekarar, wato 2026 kenan. Wannan zikirin za a karanta shi 2026. Bismillahi ala hawa'iji hatta tuqda. Bismillahi ala hawa'iji hatta tuqda. Bismillahi ala hawa'iji hatta tuqda. Za ka karanta shi 2026. Idan ka karanta sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah. Wannan aikin in son samu ne duk wata ka yi shi. Ka yi shi a wannan January, sannan idan February ya yi ka karanta ka yi, idan March ya yi ka yi sau ɗaya. Kowane wata ka ware wani lokaci ka yi sau ɗaya adadin shekarar 2026. Insha Allah za ka murƙushe buƙatunka gaba ɗaya da ka sa a gaba a wannan shekarar. Allah ta'ala ya datar da mu da ijaba. Mu assalam.